Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku fatan alkhairi. Wannan sirri da zan ba da sirri ne wanda wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba. Kuma sirri ne mujarrabi wallahi, mai ƙarfi ma kuwa. Na wannan sirrin ko wata zan iya ce muku biyu ba a yi ba wani bawan Allah ya jarraba, kuma yanzu haka ma yana amfani da shi. Ni dai kam har yanzu Allah bai taɓa bani iko na jarraba, ban samu lokaci ba, amma da samun sirri na fi shekara kusan 8 zuwa 7 fa da samun shi. To amma Allah bai taɓa bani iko na jarraba shi ba, amma na bayar an jarraba sosai, wasu ma yanzu kuma ba su jarraba ba. To shine na ce bara in shigo muku da shi. Wannan dai kowa ya santa, wasu na ce mata hawainiya, wasu na ce mata hanwawa, wasu kuma mahauniya. To duk dai sunan dai ɗaya ne dai in aka kwatanta ma dai ƙarshe ma dai ga hoton nan dai kawai. Kaga dole ka santa ko? To shi wannan sirri sirri ne mai sauƙin gaske. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara annabin Allah daraja. Amin summa amin. To wannan sirri dai da ake aiwatar da shi shine kanta za ka samu guda ɗaya. Idan ka samu kanta guda ɗaya, alhamdulillah. To sai ka zo ka sami 'ya'yan rama. Eh, 'ya'yan rama amma kala kala ne 'ya'yan rama. Akwai baƙaƙe, eh, akwai wasu kamar jaja jaja haka. To wannan baƙaƙen su za ka samu 'ya'yan rama. Idan ka samu wannan baƙaƙen, to alhamdulillahi sai ka zo ka sami kuɗi kalan wanda kake so. Eh, amma na takarda. Kun ga mu kamar nan Najeriya muna da 5, muna da 20, 15, au 10, 20, 50. Kaga duk yawanci na leda ne, tunda yanzu duk na takardan sun ƙare. Amma kamar kuɗin Nijar duk da na wannan suke aiki, duk dai kuɗin ma waje ma duk da takarda ne. Mu ba kamar mu nan ba, tun daga kan 50 da ƙasa duk leda ne. Amma daga kan 100, 200, 500, 1000 duk na takarda ne. To ka iya ɗaukan 100 ko 500 ko 200 ko 1000 ka yi amfani da shi. Da farko za ka rubuta innama amruhu iza arada sha an yaqula lahum kun fayakun. Idan ka rubuta shi ƙafa ɗaya sai ka wanke ruwan rubutun amma ɗan kaɗan, sai ka ɗauki ainihin wannan kuɗin sai ka sa. Ɗan kaɗan za ka wanke ruwan rubutun. In ka kula ai ba a bismillah, ba a yin bismillah. Yawwa. To insha Allahu kaga ai wannan kuɗin zai tsane a jiki, wannan ruwan rubutun zai tsane wannan zai tsane wannan ruwan rubutun ko? Yawwa, tunda kaga takarda za ta tsane shi ne. To yawwa, to tunda danshi danshin wannan takardar tun kan ta bushe ka ɗibi 'ya'yan rama kamar guda uku ko guda nawa ne ma za ka iya amfani da su, sai ka ci kwikwiye ka nannaɗe ka naɗe ɗan laya 'yar ƙarama da kuɗin nan. Sai ka samu bakin wannan ainihin wahainiya sai ka cusa. In ka cusa shi ma in ya bushe za ka iya samun kamar cikin ainihin ruwa ka sa shi, amma ba na rubutu ba, ya ɗan sake ka buɗe. In ka cusa to alhamdulillah sai ka zo ka sami gidanka wanda ka san wajen da ba a bai ba kai siminti ba, kuma ko da ka yi simintin da za ka iya fasa ma, to ya kasance dai enough waje ne. In randa za ka samu ka cika ta da ƙasa, to in ma dai me, to sai ka ɗan samu wannan ainihin shi wannan kan da ka haɗa sai ka binne. In ka binne amma kansa ya kallo sama, kun fahimta, ko kan ya kalli ƙasa ko ya sama, duk yadda kai, amma ba a sa shi a hakansa, sai dai bakin ya kalli sama ko kuma kan ya kalli ƙasa. Kun ga wuyan kenan sai ya kalli sama ko? Na san an fahimta. To haka ake aiwatar da wannan sirri. To insha Allahu idan ya fito sai ka tsigi ganyen. In ka tsigi ganyen to amma za ka riƙa ba shi ruwa. To wannan ruwan na ruwan rubutu ne na inna ma amruhu iza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Za ka yi shi ƙafa 13, ƙafa 13. Kun ga in ka haɗa da ta farko ƙafa 14 kenan ko da kai da ɗayan nan. To haka ake aiwatar da shi. Ƙafa 13 nan ka yi rubu, ka zuba ruwan rubutun da yawa za ka zuba shi. Yauwa, kun fahimta. To idan ka yi haka insha Allahu ka dinga ba shi ruwa, ga wannan ruwan rubutun ka dinga ba shi da yawa za ka sa shi kamar cikin kofi nawa zan ce muku. Yauwa, ya ɗan yi fari-fari dai. Insha Allahu in kana ba shi ruwa, kana ba shi ruwa, kana ba shi ruwa, to a haka insha Allahu in shukan nan ta fito sai ka samu ganyenta. Iya ganyenta kawai ake samu sai a tsiga. Ganyayyakin na wannan rama ɗin su ake tsiga idan suka fito. Haka ake aiwatar da wannan sirrin. Kar ku tsige ta duka, iya wannan ganyen ake tsigewa. Yauwa. To insha Allahu idan ka tsige wannan ainihin ganyen, alhamdulillahi ala kulli halin, to amfani abu ya haɗu. To sai ka zo idan ya yi raguwa wannan ruwan sai ka zubar da shi a wajen da ka tsige ganyen. Idan kuma bai raguwa ba ka juye duka, to alhamdulillah. Yauwa, duk da ma na san ba zai raguwa ba, tunda in kamar ya zamanto ta fito ta isa, in kana so ta ɗan ƙara girma ka juye mata wannan ruwan, kaga ya ƙare gobe kawai sai dai kawai ka zo ka tsige abinka.
Kuma ko da yaushe ana iya binnewa, ba wani lokaci ko ran Lahadi ko wani, ko da yaushe. Kuma bacin hakan idan ka zo ka tsige, to insha Allahu sai ka zo ka rubuta inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ƙafa 14. In ka rubuta ƙafa 14, to alhamdulillah sai ka zo ka ɗauki wannan ganyen sai ka sa hannunka, sai ka murza shi, ka murza shi, ka murza shi, ka murza shi. In ka mummurza shi, ka san zai ɓaɓɓata hannunka ne i kore wasu, kuma sai ka wanke hannun naka da wannan tuttukar da ka murza na ganyen a cikin wannan ruwan rubutun wanda kai na ƙafa 14. To idan kai haka alhamdulillah, to sai ka ɗaga kai sai ka shanye. In ka shanye, to tuttuka tuttuka ita ma ka ɗan sha rago, kuma sai ka bi ka shafe hannunka. Zuwa gobe na baka ka jarraba wannan aikin. Kun fahimci ni? Ba wai gobe ka yi shi ba, a'a, nufi na idan ka gama shan rubutun gobe sai ka fara samun takarda ko ganye. Duk wanda ka samu takarda ko ganye a gabanka, in ka murza shi haka, kana cikin murza shi kana karanta inna ma amruhu ba adadi, inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Kana karanta kana murza, kana karanta kana murza a gabanka, kana kallo da idonka, za ba sai ka kai da ka matse hannunka ba, ka ɗan buɗe gaba ka dinga ganin hannunka da ka riƙa murza, za ka ga yana ta rikiɗewa, yana ta rikiɗewa, yana ta zama, yana ta zama, yana ta zama, yana ta zama, yana ta zama wannan kuɗin kalar wannan wanda ka shuka ɗin nan. Kun fahimce ni? Kuma kuɗi ne mai kyau. In ka ga dama kana cikin yi ka bashi, za ka ga kuɗi nan takarda nan ya zama rabi da rabi. In kuma ka ci gaba, kuma ka ci gaba da murza har ya koma duka enough kuɗi. Wannan haka ake aiwatar da wannan sirri. Sai kuma a ji tsoron Allah, Allah ya sa mu dace. To wallahi wallahi ƴan uwa ko akwai fa sirrika, duk wanda ya ce babu to kawai bai da shi ne. In dai ka ji an ce babu, kawai baka da shi ne, ko kuma baka je inda za ka samu ba. Shi haka sirri yake da wannan sammatsi. Kuma in dai ka bi to fa za a bi ka. Bin na gaba bin Allah, in dai ka bi waɗanda za su baka to kai ma fa za ka ba da. Dole ne, mu Allah ya ba mu ne kuma dan mu ba da, kuma gashi muna iya bakin gwargwado. Sai dai kawai abin da muke ta ƙara aiwatar muku, a ji tsoron Allah, shine kawai abin da muke ƙara so a ba mu haɗin kai sosai. Kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Wallahi wallahi akwai wani sirri wanda nake da shi, kun ji ma na rantse a kansa. Wallahi kauce ne guda ɗaya za ka samu. In dai ka samu wannan kaucen ɗaya, kauce ne guda ɗaya, Allah in ka dage wannan kaucen kana amfani da shi, in na faɗa maka yadda za ka riƙa yi ko, wallahi duk lokacin da ka kama ganye, shi kawai ganye ake, wallahi da ka kama ganye ba addu'a ba komi, wallahi wallahi kamar zahi sai ya zama kuɗi. To amma ka san abin ne sai a hankali, kana jin tsoro wani abun inda baka san inda abin zai faɗa ba. Ko ni yanzu ban san inda sirrin nan zai je ba, amma ni na ba da ku ji tsoron Allah. Wallahi wannan sirri in na baka shi ko za ka yi mamaki. In dai ka murza hannun ka wannan, kuma wallahi ba wai kauce ba ne mai wahala. Kamar in je in ce maka wance je ka samo min kaucen zurman, ko ka samo kaucen mangwaro, ko kaucen ƙirya, ko kaucen tumfafiya, ko kaucen tsamiya, ko kaucen gora. Kun san dai wannan kauciccikan dai suna wahala wanda na lissafa muku, tsamiya, gora, mangwaro, ƙirya da tumfafiya, duk dai na san suna wahala ko. To wallahi a cikin waɗanda lissafa muku babu shi ma kwata-kwata. Ice ne mai kuma yana kaucen, wallahi yana kaucen, ba wai cewa ba, ice ne babba yake yi, kuma wallahi yana yin kaucen. Kawai kaucensa in ka samu, wallahi shi kaɗai da shi ake aiki. Duk lokacin da ka samu ganye, wallahi kamar za su ya zama kuɗi. Wallahi summa tallahi. Kai ɗan uwa, bara in bar ku haka, Allah ne ya samu dace kawai. Allah ya ƙara annabi daraja. Amin summa amin.